Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Mrs. Jemun Home, ku danna subscribe. Kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dr. Laila kashi na 34 tare da ni mai gabatarwa Maman Aslam. A sha sauraro lafiya. Duk yadda Din ya so haɗuwa da Laila kafin lokacin zaman abin bai yiwu ba domin ta killace kanta a cikin bedroom ɗin Daddy. Ko su Ramla ta ƙi yadda su haɗu. Haka nan take jin son kaɗan cewa tun bayan da ta idar da sallan magriba. Tana nan zaune riƙe da carbi tana jan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mahi ya shigo, kallon juna suka ya ɗauke kai ya isa cikin cabinet ya ɗauki abin da ya kawo shi fice ba tare da ya kula ta ba. A ƙoƙarinsa na fita sabgar ta kamar yadda ta ambata masa. Ta baki Laila ta cikin jan tsaki a hankali ta sauke kanta gefen gado cikin dafe ƙirjinta. Wannan kenan. Ƙarfe 10 daidai na dare, falon Hajiya ya cika da iyaye maza da mata tare da waɗanda zaman ya shafa, wato su Rahama tare da yayyinsu. Laila na manne jikin Hajiya, jikinta sai rawa yake. Hajiya na yi mata magana cikin raɗa, inda take cewa ta kwantar mata, da take kwantar mata da hankali. A nan ne ta ƙara amintar da zaman dan ita za a yi ta, za a yi shi. A haka ta soma jin nutsuwa na shigarta har ta ware ta zauna sosai. Zuwa can Baba Alhaji ya gyaran murya, kowa ya mai da hankalinsa kansa. Sallama ya suka amsa, ya dubi Hajiya ya ce, Hajiya, a buɗe mana taro da addu'a. Haka ne, kai Hussein buɗe mana. Cikin ilimin da ya soma jero addu'a mai tsayi aka shafa. Baba Alhaji ya sake yin gyaran murya ya ce, Laila haske ne. Dam kirjinta ya harba yayin da kowa ya maido hankalinsa kanta. Ina mai miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wataala da ya albarkace mu da samun ɗiya irin Laila mai tarin hankali da hangen nesa. Yawan alkhairinta ga al'umma ya fi gaban tsayawa a faɗa. Don haka a wannan taron na ce dole na ware lokaci domin na jinjina mata. Allah ya albarkaci rayuwarta tare da na 'yan uwanta. Amin, falon suka amsa. Numfashi Laila ta sauƙi a hankali tana kallon Mahi ta gefen ido wanda ke watso mata harara. Kau da kai ta tana jin wani irin tsoronsa sama da koyaushe. Bayan haka a yau kuma yanzu zan sanar da makasudin zamanmu, wanda ba komai ba ne illa lokacin sanar da ku ababen rayuwarku yayi, wanda nake fatan samun haɗin kanku fiye da zatona. Shiru ya ratsa wurin. Baba Alhaji ya ja fasali ya kalli Hajiya ta gyaɗa masa kai, ya sake sauke numfashi cikin cewa, a yau ni Abubakar, bisa yarjejeniyar mahaifiyanmu da yan uwanmu tare da matansu, nake sanar da cewa mun yanke hukuncin aura wa ɗiyoyinmu junansu kamar yadda yake. Hakan shine cikar burin mahaifiyarmu. Allah ya ba su zaman lafiya. Abba ya ambata. Amin suka amsa a tare. Shiru tsawon wani lokaci, Baba Alhaji bai ce komai ba, zuwa can ya sauke numfashi tare da cewa, zan fara daga ƙasa, wato daga kan Ishaq zuwa kan Muhammad. Muna biye da kai yaya, Daddy ya ambata cikin murmushi. Ishaq da Mimi za mu haɗa su, amma zai jira ta haɗa karatunta wanda zai ɗauki nan da shekara ɗaya, don ita ma ta kai matakin ‘yan uwanta kafin shiga ɗakin miji. Da fatan Ishaq da Mimi ba za su ba mu kunya ba. Insha Allah baba, Ishaq ya amsa kansa sunkuye. Ita kan Mimi koma bayan Momi ta lafiya saboda ita ce tafi kusa da ita. Alhamdulillah, Allah ya muku albarka. Amin, mutanen falon suka amsa. Sai Hussein da Ramla, dam ƙirjin mutum biyu ya harba a tare, Laila, Mahi da Din, kuma a lokaci ɗaya suka tsira wa juna ido. Da fatan za su haɗe kansu, mu zama masu alfahari da su. Maganar Baba Alhaji ya dawo da nutsuwarsu. Eh baba, Din ya amsa, murya a shaƙe. Yana jifan Mahi da mugun kallo. Murmushi ya sauke masa tare da mai da kai gefe. Ita ma Ramla mai da kai gefe ta ganin kallon da Laila ke jifanta da shi. Allah ya muku albarka mara iyaka. Amin ya rabbi. Hajiya ta amsa da ƙarfi, mutanen falon suka murmusa. Hassan da Rahama su ma muna fatan samun haɗin kansu wanda za mu yi farin ciki da hakan. Godiya muke baba, Allah ya ƙara girma, Saifullah ya ambata cikin murya mai nuni da farin ciki. Rahama kam kanta na ƙasa tana dokan murmushi, da alama lamarin ya musu daɗi sosai. Muhammad da Lai, ina da magana baba, Mahi ya katse baba a hanzarce. Baka da wannan damar Muhammad, ka jira a kammala abin da ya tara mu kafin ka furta abin da kake son ambata. Baya ci gaba Alhaji, Hajiya ta furta ran ta ɓace. Muhammad da Laila, ina fatan ba za su ba mu kunya ba. Eh baba, Laila ta amsa a hankali tana mai jin bugun zuciyar tana karuwa. Dafa kanta Hajiya ta cike da jin daɗi ta ɗago da idanunta cike da ƙwalla. Girgiza mata kai Hajiya ta cikin raɗa ta ce, kada ki saba alƙawarin hasken mu. Ba zan saba ba Hajiya, ta ambata mata cikin raɗa, amma a ƙasar ranta ji take kamar zai kama da wuta. Mafarki na dai ya tabbata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ambata cikin ranta, hawaye da take kokawan hana su zubowa suka sauko kan bayan hannuwanta. Daina kuka Lailatu, kada ki sanya min shakku a kanki. Hajiya ta ambata dab da kunnenta. Goge fuskanta ta ɗago suka haɗa ido da Momi cikin dabara ta girgiza mata kai. Murmushi ta sakar mata, ta waiga inda Mahi ke zaune kansa sunkuye. Ci gaba da kallon su ya ko ɗago idanuwansa suka sarƙe, ya watso mata harara. Ta jinjina kai ta koma cikin Hajiya ta lafiya, tana mai jin wani kunci mara misaltuwa yana cika ƙirjinta. Alhamdulillah Hajiya, mun gama namu, saura sanya albarkaki. Baba Alhaji ya furta. Assalamu alaikum ta ambata suka amsa da ɗora da cewa na gode wa Allah da ya nuna min wannan rana. Hakika wannan zumuntar tun mahaifinku na raye muka furta. Ashe Allah ya nufa zai tabbata. Don haka ina ƙara godiya da Allah ya cika mana burinmu. Ina addu'ar Allah ya sa zamantakewar ya ɗore har mutuwa. Ɗiyoyinku da jikokinku su ci gaba da raya shi. Allah ya cika rayuwanku da na ɗiyoyinku da ni'imomi mara yankewa. Allah ya nisanta ku da abin kunya. Allah ya ci gaba da baku kariya a dukkan abin ƙi na fili da na ɓoye. Amin suka amsa. Tana jan fasali ta dubi Abba ta ce, Umaru, sanya mana ranar biki. A yi biki baki ɗaya a wuce wurin kawai. Zama Abba ya gyara tare da yin sallama suka amsa ya ce, ina ganin a bar shi nan da sati 4 masu zuwa shi ma saboda shirin mata ne da ba sa rabo da kalkale-kalkale. Dariya aka sanya, mama ta ce, sati 4 ya yi mana kaɗan yaya. To kin jerin abin ba? Ya furta cikin ware hannayen shi. Nan ma dariya aka sanya. Allah ya yi kwanakin ba zai ishe mu kammala gyaran ɗiyoyinmu ba. Ta kuma faɗa. To ƙarami ko auta, wani ya duba labarin Hajiya Rukayya dan ni na gama na. Yace cikin kallon Daɗi. Ina ga a bar shi nan da kwana 60, wata 2 kenan. Sai lissafin za a lissafa mana mu ji wace rana zai fito. Hajiya ta fita cikin kawo ƙarshen jayayya. Ranar Juma'a zai kama Hajiya. Dadi ya ambata. Alhamdulillah. Iyaye suka ambata a tare. Masha Allah, Allah ya nuna mana lokacin. Muhammadu, rufe mana taro da addu'a. Hajiya ta umarci Mahi cikin tsara gira. Shiru bai motsa ba sai da aka daka masa tsawa sannan ya zabura ya zuba mata ido. Domin shi bai san wani da ake toyawa ba, hankalinsa ya yi nisan kiwo zuwa karatun wasiƙar jaki. Na ce kai mana addu'a, ta ambata cikin faɗa. Hajiya, ina da magana kuma kin ce mini na jira a kammala kafin in furta. Ya furta cikin sanyin murya. Au, an yi haka kuwa, to muna sauraron ka. Ya sauke kai ƙasa ya sake yin ƙasa da murya ya ce, na amsa kyautar nan kuma na gode, amma ina neman alfarma da ku shige min gaba wurin auren mata ta biyu wanda nake son a yi rana ɗaya da wannan. Dam haka zancen ya doki zukatan jama'a wurin. Duk suka zuba masa ido, jin shirin yayi yawa ya sa shi ɗagowa. Suka haɗe ido da Umma wacce ya hango ɓacin rai a idanunta. Kau da kai ya mai da kallon kan Baba Alhaji wanda ya tsira masa ido ba ko kiftawa. Nan ma ya kauce ya mai da kan Momi. Ta sakar masa murmushi cikin gyaɗa masa kai. Ya waiwaya wurin Hajiya ta doka masa harara, sai abin ya bashi dariya. Ya sunkuyar da kai cikin murmusawa wanda sam baya cikin yanayinsa. Ina nema masa alfarma da a duba zancensa inda hali a amsa masa bukatarsa tunda bai saba wa shari'a ba. Momi ta katse shirin. Sai kallon ya dawo kanta, za ta sake magana Hajiya ta ɗaga mata hannu cikin cewa ba mu amince ba, ya jira idan matarsa ta haihu kamar 3 zuwa 4 ya kawo zancen za mu mara masa baya, amma ba yanzu ba, kuma ba ma son wani ya min jayayya da wannan magana. Na gama magana, kowa yana iya tafiya muhallinsa. Haka kuwa aka yi, ba wanda ya yi yunƙurin tofa kalma ɗaya. Suka sunkuya cikin yi mata sallama ɗaya bayan ɗaya suka fice. Falo ya rage daga ita sai Mahi, domin har da Laila ta bi su Momi. Ba na hankalinka Muhammad. Da sauri Mahi ya kalle ta cikin gyaɗa kai. Yanzu abin da ka aikata gaban iyayenka da yarinyar nan ka kyauta kenan? Shin idan kana cikin wanda za su watsa shin kenan kana cikin wanda za su watsa mana ƙasa a ido sai ka nuna a gaban kowa? Wallahi ka bani mamaki, tabbas albasa ba ta yi halin ruwa ba. Amma ka je duniya ce, kuma wallahi ka ji na rantse ba da yawuna ba zancen aurenka a yanzu. Don Allah Hajiya ki haƙuri ki fahimce ni. Kin san komi fa akan lamarin Laila, amma kika juya min baya. Shin ta yaya wacce ba ta bawa kanta tarbiyya ba za ta iya bawa ɗiyoyinta? Fice ka bar min falo ko in kira ubanka ya fice min da kai, tunda ni ban isa ba a idanunka. Sakare kawai wanda bai san rama alkhairi ba. Hajiya ki zan saba maka. Wallahi ranka in yayi dubu zai ɓaci. Ta katse cikin fushi. Tashi ya fice da sauri yana haɗa hanya. Dab da zai shiga faɗin nasa ya tsinkayi ana bin sa da sauri, tsayawa ya ta iso ta sha gabansa. Fuskar nan a murtuke ta ce, ina yi ma maraba da shiga cikin matsala domin Akan mu zumuntan zai fara lalacewa. Tsira mata ido ya kamar ya shaƙe ta, ta mace kowa ya huta. Wucewa ya shige sashe su ba tare da ya furta mata kalma ba. Sunkuyawa ta wurin ta fashe da kuka, ta jima ɗauke tana kuka mara sauti. Zuwa can ta hango haske ana hasko ta, ta sake curewa wuri ɗaya. Lailatu, ya dai ke da waye, me yake a nan da wannan daren? Tambayoyin da Baba Alhaji ke jero mata kenan. Motsin kirki ba ta yi ba, sai ma sake curewa da ta wuri ɗaya tana lalubo amsar da za ta bashi ba tare da ya gano ba ta son ɗansa ba. Maza ta so mu je, ya kuma cewa cikin riƙo hannunta. Ta biyo sa har zuwa sashensa, ta zauna a gabansa tana shashsheka kanta tamkar zai faɗi saboda ciwon da ke mata. Ya isa Laila, sanar min da damuwarki, insha Allah zan yi maganin sa cikin daren nan. Da sauri ta kalle shi, ya gyaɗa mata kai alamun ba ta tabbaci. Mai da kanta ƙasa ta, jikinta na rawa. Ba zan iya kallon idanunka na sanar maka da karatun ruhi na ba baba, wallahi ba zan iya ba, ko dan karamcin ka gare ni na shanye komai. Ina sauraron ki. Maganar sai katse mata zancen zucin. Girgiza kai ta ba tare da ta furta kalma ba. Ke ma ba kya son zaɓin iyayenki ko? A'a baba, zaɓin ku nawa ne, ta furta cikin kuka. Ya salamu, wai me ke damin ki ne Lailatu? Yaye ne, ta samu kanta da furta hakan cikin rawar baki. Dukan ki yayi? A'a. To sanar min abin da ya miki. Ya kasa fahimta na ne. Akan me? Haƙuri nake bashi akan ya bi a hankali zuwa sadda za ku fahimce shi akan ƙarin aurensa, shine ya wuce ya bar ni ba tare da ya saurare ni ba. Ni kuma ban son ganin tashin hankalinsa. Don Allah baba, ka bawa Hajiya haƙuri ta amince da lamarin. Idan ni take yi wa, wallahi ni na aminta. Ba ko rufe min baki ko kuma in saba miki yanzun nan. Ya katse ta cikin tsawa. Matsawa gefe ta cikin ƙara volume ɗin kukanta, abin da ya janyo hankalin Umma ta fito. Ramla biye da ita. Tsaye suka yi suna bin Laila da kallo. Na san hakan zai faru, amma me yasa Laila za ta buɗe karatun ruhinta da sauri haka? Bacin ta samu mafaka. Ramla ta ambata cikin ranta. Malam, me ke faruwa? Ko ita ma da wadda take so ne? Da hanzari Laila ta kalli Umma. Ta kuwa Umma ta kamo mota ta rungume ta, ta kai bakin ta kunnenta ta ce, auren ku shine burin mu ni da mahaifiyarki. Don Allah kada kike ma ki bijire kamar yadda yayanki ke son yi. Ummu, ba bijirewa yaya ke son yi ba, ku ne ba ku fahimce sa ba. Ya fa yi godiya akan kyautar da aka bashi. Kawai yana da burin auren mata biyu a rana ɗaya ne. Ku duba lamarin da kyau don Allah. Idan na sake jin waɗannan kalaman sun sake fitowa a bakinki, tabbas zan nuna miki waye ne. Baba Alhaji ya ambata cikin kaushin murya. Janye jikinta ta dawo gabansa, ta sunkuya cikin ciccira ta ce, na tuba baba, insha Allah ba zan sake ambata ba. Don Allah kada ku yi fushi da Lailatunka. Kanta ta dafa cikin sassauta fuska ya ce, Allah ya miki albarka, insha Allah zaki alfahari da wannan auren. Amin babana, ta amsa cikin rantsa ido. To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.